Bismillahirrahmanirrahim. Cikin wani irin salo ya soma cire mata kayan jikinta, bata hana shi ba. Har ya gama cire mata kayan jikinta tsaf, ta saura daga ita sai pant da bra. Shi ma a hankali ya zare su ya yi flinging da su gefe. Breast ɗinta masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali suka bayyana, sai sheƙi suke tsabar baiwar da Allah ya yi musu. Tamkar wani mayunwacin zaki, a gigice sa hannuwansa duka biyu ya damƙi dukiyar fulaninta. Ya soma murzawa a hankali yana lumshe idanu. Ita ma kamar jira take ta dinga narke masa a jiki tare da cire masa kayan jikinsa. Habawa, ai gaba ɗaya Dini ya susuce ya fara romancing ɗinta cikin zafi-zafi tare da haɗa bakinsu waje ɗaya yana tsotsa tamkar ya samu lollipop. Cike da shauƙi ya burkito da ita ta koma ƙasa tare da zare mata pant ɗin da ya yi saura a jikinta, sannan ya haye saman ruwan cikinta ya soma ƙoƙarin ware ƙafafunta. Kana ya saita kan joystick ɗinsa cikin ƙofarta. A hankali cikin wani irin salo ya zura jijiyarsa ciki, hankali kwance ya soma saduwa da ita. Yana cikin ƙoƙarin yin releasing ne sautin "Allahu Akbar, Allahu Akbar" kiran sallah da ake a ƙwallawa daga masallacin da ke cikin estate ɗin ya farkar da shi. A firgice ya farka tare da wata mummunar faɗuwar gaba, ya miƙe zaune hannun shi dafe da ƙirjinsa yana waige-waige a cikin ɗakinsa. Numfashi sama-sama kawai ya dinga saki tare da kallon ilahirin jikinsa da ke kyarma. Duk abin da ya farkar da shi daga baccinsa bai ba shi mamaki ba face ganin jijiyarsa da ya yi a miƙe samɓal da kuma yadda take harbawa da sauri ya sa hankalinsa mugun tashi. Gaba ɗaya gangar jikinsa rawa take, zuciyarsa ce ke harbawa da sauri. Take ya ɗaura hannuwan shi duka kan joystick ɗin nasa ya dafe. Wani irin azababben shock ya ji a jikinsa wanda ya sa jikinsa sake ci gaba da kyarma. A hankali ya dinga furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a ƙasar ran shi. Ya jima zaune yana maimaitawa sannan ya samu sauƙi da nutsuwa a zuciyarsa. Iya tunaninsa bai san me yasa shi yin irin wannan mafarkin ba. Hakanan kuma bai kwanta da sha'awar wata ɗiya mace a ran shi ba. Hasali ma zuciyarsa cunkushe take da abubuwa da yawa kafin ya kwanta, sai dai ko daga Allah ne. Miƙewa ya yi a hankali ya shiga bathroom domin tsarkake kansa. Bayan ya yi wankan tsarki ne ya fito tare da ɗauro alwala. Ya zo ya gabatar da raka'atainil fajr sannan ya wuce masjid. Ko da ya idar da sallah ma ya daɗe zaune yana jimami da mamakin mafarkin da ya yi har ya dawo gida ya kwanta rigingine akan royal bed ɗin shi bai daina jin sa somehow ba. Ƙarfe 8 daidai ya tashi duk ilahirin jikinsa a sanyaye ya shiga bathroom wanka ya fito ya soma shirin zuwa aiki. Yana gama shirinsa tsam cikin uniform ɗinsa na sojoji ya nufi part ɗin First Love domin ya ga yadda ta tashi. Dan ƙa'ida ne muddin gari ya waye sai ya sanya mahaifiyarsa a idanun shi sannan yake fita. Da sallamarsa ya shiga ɗakin, zaune ya same ta akan gado. Tana ganin sa ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta soma masa kirari kamar yadda ta saba. Ka ga namiji, uban mazaje, namijin duniya, yaro in baka yi ba ni guri, sannu zakin maza, kuma jarumi na, matashin magidanci, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ɗaya kafi dubu a gurina. Sadauki ranka ya daɗe, ta dunƙule hannunta tare da jinjina masa. Dini ya karkace kai kawai yana kallon mahaifiyarsa yana sake jin yadda soyayyarta ke sake ratsa kowanne part na jikinsa. Duk duniya ba shi da sama da ita, ita ce duniyarsa, shi yake da ita, ita take da shi. Cikin takunsa na ƙasaita ya ƙaraso har inda take ya zauna kusa da ita yana murmushi, duk wannan kirarin nawa ne? Ni kaɗai First Love? Sannan ya ce, mun tashi lafiya? Tana murmushi ta ce, lafiya lau ɗana. Ya ka tashi kai ma? Ya shagwaɓe fuska kamar wani ƙaramin yaro ya ce, lafiya amma ba lau ba. Ummi ta zaro idanunta tunaninta ko wani abun ne ya hana shi bacci. Me ya same ka ya kai ɗana? Ummi ta faɗi hakan tana mai nazarinsa. A hankali ya shagwaɓe fuska, bayan tunaninki ne ya saka ni gaba ya hana ni yin bacci. Ummi ta sake zaro idanu tare da sakin murmushi irin na manya. Aiko tunanina bai kyauta min ba wallahi. Har da ya hana wa tilan ɗana samun nutsuwa. Dini ya sake narka fuska yana duban umminsa. Allah First Love, ki nemo shi tunanin ki hukunta shi da kanki. Ta sake yin murmushi, kusan ko da yaushe a gaban mahaifiyarsa haka yake zama tamkar wani jinjiri. Ummi ta numfasa sannan ta ce, maza tashi ka je, na san yanzu haka ko breakfast baka yi ba kake shirin fita. A sukwane ya miƙe tsaye yana duban Ummi. Kamar kin sani wallahi, amma daga wajen yin break zan wuce ofis. Ganin yana tsaye ba shi da alamun tafiya ne yasa ta san abin da yake jira. Don haka ta shiga yi masa addu'a tare da sake nuna masa muhimmancin Zinat a gurinsa. Sannan ya fice daga ɗakin haɗe da yi mata sallama.
Ko da ya bar part ɗin First Love ɗin, part ɗin Zinat ya shiga. Kwance ya da ita ta yi zurfi cikin duniyar tunani, sannan idanunta na kallon ceiling ɗin ɗakin da dukkanin alamu bata samu rintsawa ba. A hankali ya sa hannun shi ya ja yatsun ƙafarta da shi. A sanyaye ta kallo sa da idanunta tana mai sauke nauyin ajiyar zuciya, sannan ta zuba masa ƙwayar idanunta cikin nasa. Haka shi ma yake kallonta tare da ɗan motsawa kusa da ita sosai, yana son sake karantar yanayin da take ciki. Haka kawai wani lokacin yake tsintar kanshi da tausaya mata saboda yadda take masifar son shi da kishinsa. Daidai kunnenta ya kai bakinsa, kana yi ƙasa-ƙasa da muryarsa ya ce, "Me ke damun ki haka, Zinat?" A hankali ta girgiza masa kanta alamun babu komai. Ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa sannan ya ce, "Okay, to me ya hana ki bacci?" A hankali ta juyo ta zuba masa ƙananun idanunta tana kallonsa da su. Sosai take jin yadda ƙaunarsa take sake taso mata tamkar za ta huda mata zuciya tare da mamaye mata dukkanin sassan jikinta. Sai da ta kalle shi son ranta sannan ta sauke numfashi a hankali. Muryarta a shagwaɓe ta ce, "Kai ne da tunaninka ya hana ni rintsawa." Ya rintsa idanun shi sannan ya buɗe su don sake dubanta. Suka haɗa ido da shi, ta limshe masa idanunta tana sake tabbatar masa da iya gaskiyarta ta faɗa. "Yes, tunaninka ke damuna yayin da kewarka ke hana ni sukuni, ballantana na samu sararin isasshen bacci." Ajiyar zuciya ya sauke tare da zama gefen bedside ɗin, ya kamo tafin hannunta cikin nasa yana murzawa a hankali. Tsare ta yi da rikitattun idanun shi yana kallon cikin ƙwayar idanunta, ita ma shi take kallo still. Take ta dinga jin wani irin a jikinta, gaba ɗaya tsigar jikinta suka miƙe tsaye. Ba zato ba tsammani ta ji sautin muryarsa, "Me yasa kike son halaka kanki da tunanina, Zinat?" Cike da damuwa yake magana, alhalin duk masifar da ta same ki ke ce silar jefa kanki a ciki. Kau da kanta ta yi gefen window, ta zuba wa wajen idanu ƙuri ba tare da ta san abin da ya kamata ta ce ba. Ganin da ya yi hawaye ne ke son zubo mata, ya sa hannunsa yana juyo da fuskar ta gare sa. Suna sake fuskantar juna, ya ce, "Kar ki soma barin hawayen nan su zubo daga idanunki saboda ba na buƙatar ganin su, kuma ba su na tambaye ki ba." Da ƙarfin tsiya ta ciza lips ɗinta ta soma ƙoƙarin mai da kukanta. "Ina son ki manta da komai dangane da abin da ya faru baya, ki canza new life. Ba na son ganin ki cikin wannan mood ɗin. Ko kina son First Love ta fuskanci wani abu na damun ki bayan damuwar rashin haihuwa da ta san ita ce matsalar mu?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Ki yi fatan samun wasu 'ya'yan masu albarka." Maganar da ya yi mata kaɗai ya taɓa tsantsar jikinta tare da kwantar mata da hankali. Hannunta da ke cikin nashi ta sa ta matsa tafin hannun shi ciki tare da manna hannayenta. Muryarta a sarkake ta ce, "Ina son ka da yawa, my heart. Me yasa kai ma ba za ka so ni tamkar yadda nake maka ba? Ina son kasancewa tare da kai, ba na son yin nisa da kai." Zinat kenan, ina son ki man, abin da kika aikata gare ni ne yasa soyayyarki ta kasa yin tasiri a zuciyata. Sannan ke ce kika hana wannan soyayyar samun gurbi mai muhimmanci. Amma dai sai kuma ya shiru tare da ɗan miƙar da ita tsaye. Ya manna ta da gefen jikinsa yana shafa bayanta a hankali, don ya san duk ran da ba su kwana tare ba, ba ta samun isasshen bacci. Ga tarin tunanin rashin haihuwa da take kwana yi wanda duk ita ta jefa kanta a ciki. A hankali ya juyo da ita suna facing ɗin juna, ya ɗago haɓarta da zuba wa fuskarta idanu. Sannan ya kai bakinsa kan nata ya tsotsa lips ɗinta ya ce, "I still care about you." Murmushi ta sakar masa wanda ta jima ba ta yi irinsa ba. Cikin jin daɗi ta kamo tafin hannun shi, "Mu je ka yi breakfast. I'm already late, Zinat. Ana jira na a office. Ni ba zan iya tsayawa cin komai ba. Ni dai please mu je ka ban minti 5 na haɗa maka ko da tea ne, ka ji?" Ya karyar da kai kawai yana duban ta. A tare suka jero hannunsu sarkafe da juna har dining wanda daman komai a kammale yake. Ta zaunar da shi cikin sauri-sauri ta haɗa mishi tea. Kurɓa uku yayi ya miƙe tsaye, ta san yanzu tana sake yin wani complain sunanta sorry a gurinsa. Don wannan kulawar da ta gani daga gare shi, ta san darajar addu'ar da ta kwana tana yi ne da kuma Ummi da ke tsaye a tsakaninsu. Har bakin ƙofar main parlour ɗinsu ta kai shi ta miƙa masa briefcase ɗinsa. Don baya ga haka bai yarda da komai ba, sannan ta koma ɗakinta. Direban sa wanda shi ma soja ne ya taso da sauri ya karɓi briefcase ɗin daga hannunsa haɗe da sara masa, sannan ya buɗe masa murfin ƙofar. Tun kafin ƙarasowarsa bakin gate ɗin gidan securities ke sara masa har aka buɗe gate suka fita suka bar gidan. Tun da ta tashi ta yi sallar asuba take kwance, ta kasa fita ko nan da can, tana jiran kira daga masu gidan amma shiru. Ga yunwa ta taso mata kamar me. Miƙewa ta yi jiki a saɓule ta shiga bayi Wanka ta yi ta canza kaya tare da zuba wa sarautar Allah ido, can ta ji ana knocking ɗin ɗakin a hankali. A hankali ta miƙe ta buɗe ƙofar. Ummi ta gani tsaye, ta ɗan matsa ta bata hanya. Ta shigo ɗakin sannan ta gaishe ta cikin sakin fuska. Ummi ta amsa ta ce, "Nabila, ya kwanan baƙunta?" Ta ɗan yi murmushi tare da cewa, "Alhamdulillahi." Ummi ta ce, "Masha Allah, yanzu dai mu je ki breakfast, daga nan sai mamana ta nuna miki aikin da za ki rinƙa yi." Ummi na gama faɗar haka ta juya, ita ma Nabila ta bi bayanta. Falo uku, sama uku, ƙasa uku, banda ɗakuna wanda sun kusan 10 a cikin gidan. Madam, kamar yadda ta ji Laraba na kiranta da shi, ita ke nuna mata komai. A yatsine ta ce, "Ki ɗauki gyaran sama, ki bar wa Laraba ƙasa." Nabila ta ce mata to, don ba ta da zaɓi. Nabila ta ce mata to, don ba ta da zaɓi, sai abin da ta ce. Har falon mai gidan da ɗakinsa, komai dai a taƙaice sai da aka nuna mata, kuma tun a ranar ta soma aikinta haɗe da tattaro kayanta ta dawo sama kamar yadda Ummi ta bata umarni. Misalin ƙarfe 8 daidai na dare Nabila ta kammala da komai na aikin gidan har part ɗin abinci, wanda tare da Madam Muzina suka yi komai, wai tana son ta ƙware a fannin abincin mai gida, don haka gaba ɗaya a gajiye take likis. Tana shiga ɗakinta kwanciya ta yi, bata daɗe ba bacci ya yi awon gaba da ita. Kyakkyawar yarinyar ce ta sake zuwan masa. Dini kuwa da ke kwance warwas a kan makeken royal bed ɗin shi ya zuba mata idanun shi kawai, tun daga kan kwantaccen sumar gashin kanta yake binta da wani irin mayataccen kallo mai cike da tsantsar sha'awa, yayin da zuciyarsa ke wani irin harbawa da sauri da sauri. Ganin yarinyar ta miƙo masa zarazaran yatsun hannunta masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali ne ya sa shi azamar fusgo ta jikinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba, ya rungume ta tsamtsam a jikinsa tare da cusa bakinsa cikin sumar kanta. Yana shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinta. Take yarinyar ita ma ta narke masa a jiki, tana taɓa wasu part na jikinsa cikin wani irin salo a haukace tamkar wani zaki. Dini ya soma romancing ɗin every part of her. Cikin zafi-zafi ya haɗa bakinsu waje ɗaya ya soma tsotsa tare da lamshe rikitattun idanunsa. Sosai yake juya yarinyar yadda ya so ba tare da wani abu ya masa shamaki ba. Daidai komai ya gama faruwa tsakaninsu ne ya farka a firgice, ya zauna kamar jiya yana sauke numfashi sama-sama tare da karanto addu'o'in da duk ta zo bakinsa na neman tsari daga sharrin shaiɗan. A ganinsa mafarkinsa na da nasaba da sharrin shaiɗan, don gaba ɗaya ya rasa dalilin da ya sa ya tsinci kanshi a cikin irin wannan yanayin mai cike da ban tsoro da al'ajabi. Haƙiƙa shi ba zai ce ga abin da ke damunsa a cikin 'yan kwanakin nan da ya sa yake tsintar kanshi cikin irin wannan birkitaccen yanayi ba. Tsawon lokaci ya ɗauka yana zaune ya yi shiru kawai yana tunani. Yayi yayi ya gane abin da ke damun rayuwarsa amma sam ya kasa, domin duk ta inda ya duba bai gano takamaiman abin da ya sa yake irin wannan mafarkin ba. A hankali ya sa hannun shi ya janyo hanki a gefen bed ɗinsa ya goge gumin da ya rufe shi. Don duk da AC da ke aiki a cikin ɗakin bai hana gumi tsatstsafo masa ta ko'ina a jikinsa ba. Sannan a hankali ya kai idanun shi kan agogon bangon da ke manne a ɗakin. Ƙarfe 2 ya gani daidai, ajiyar zuciya ya sauke tare da komawa ya kwanta lamo. Yana juyi kawai ba tare da ya san abin yi ba, don kwata-kwata idanun shi ƙyam babu alamun bacci a cikinsu. Tunani kawai yake yi yana juyi. Washe gari da safe bayan idar da sallar asuba bata koma bacci ba saboda ta san yanayinta, domin tana komawa bacci mai nauyi ne zai ɗauke ta. Kowa kuma ya san yadda baccin safe yake, don haka kishingiɗa kawai ta yi kan praying mat. Ƙarfe 7 daidai ta fito daga ɗakin da aka sauke ta a ciki. Shiru ko'ina babu motsin kowa, ballantana mutum ya saka ran ko akwai wani bil'adama a cikin gidan kasancewar weekend ce. Tafiya take a hankali cikin sanyin jiki har ta iso part ɗin Ummi. Ta kusa kai ta shiga da sallamarta, nan ma shiru ba motsin kowa ciki. Can ta ji alamun motsin ruwa a bathroom, don haka ta tabbatar da Ummi tana nan. Bata wani tsaya ɓata wa kanta lokaci ba ta soma yin abin da ya kai ta. Daidai Nabila ta gama gyaran ko'ina Ummi ta fito daga bathroom. Tana ganin Nabila ta saki fuskarta sosai tare da yi mata murmushi. Nabila ta gaishe da Ummi cike da girmamawa. Ummi ta amsa tana mai bin Nabila ɗin da wani irin kallo mai haɗe da mutuntaka. Jikin Nabila a sanyaye ta ƙarasa toilet ɗin Ummi ta wanke ko'ina tas. Sai da ta tabbatar ta gyara ko'ina duk inda aka nuna mata tas, amma banda part ɗin mai gidan, don so take sai ta gama ko'ina a cikin gidan sannan ta shiga part ɗinsa saboda tsaro. Tsaye take a bakin ƙofar da za ta shigar da ita cikin part ɗin mai gidan, hannunta a riƙe da handle ɗin ƙofar. Ta kasa murɗa ta shiga a dalilin zuciyarta da ta soma wani irin harbawa da sauri. Ta dinga jin wani iri a jikinta, wani irin yanayi ne na daban Ta tsinci kanta a ciki, yayin da wani part na zuciyarta ke bata umarnin ta shiga kawai ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. A tunaninta maybe ma ya fita, duk da dai ta san weekend ce, amma bai zama lallai ya zamto yana ciki ba. Amma kwata-kwata fargaba da take ciki ta hana ta yunƙurin kutsawa cikin ɗakin, sai da ta runtse idanunta tare da tattaro jarumta ta sanya wa gangar jikinta, sannan ta iya murɗa handle ɗin. A nutse ta shiga ɗakin, da idanu take bin ɗakin da kallon sha'awa, ko ina tsaf-tsaf tamkar an gyara, babu wata alamun da zai nuna mutum na rayuwa a cikin ɗakin. A hankali ta kamo lips ɗin bakinta ta ɗan ciza kaɗan, kana ta soma abin da ya kai ta. Ɗaki ɗaya ya rage a cikin part ɗin da bata gyara ba, don haka ta cusa kanta ciki ta soma wanke toilet. Ta zo kan royal bed ɗin, a hankali ta sa hannunta kan blanket ɗin da ke rufe da kan gadon da niyyar cirewa ta ninke, don kwata-kwata bata yi tunanin za ta samu bil'adama kwance a cikinsa ba. A tsorace saurin sakin blanket ɗin tana zara idanu waje tare da furta "Wayyo Allah na" a ƙasar ranta. Take jikinta ya ɗauki kyarma, a gigice ta ma rasa hanyar fita don neman tsira da cikin ɗakin. Tsabar rikicewa bata san sanda ta kama handle ɗin ƙofar bathroom ba ta afka ciki. Aiko tana ganin ba ƙofar fita ba ce ta sake juyowa da sauri, babu inda baya rawa a jikinta, tare da tattara kayan mopping stick ɗinta ta bar ɗakin da saurin bala'i tana haki sama-sama tare da fidda numfashi. A can bakin corridor ɗin da ke tsakanin part ɗin Dini da Ummi ta ja ta tsaya ta sake fidda numfashi tare da addu'ar Allah ya so ta. Shi kuwa Dini da ke kwance ya sake limshe rikitattun idanun shi kawai, don tun shigowar ta ɗakin idanun shi ke buɗe. Ganin ita ce ya sa shi ya sake laɓewa a jikin fulo, don shi ko yaya aka yi motsi zai farka. Yadda ya ga ta gigice ne ya fi tsaya masa a rai, don haka a tsanake ya tambayi kansa, to me hakan yake nufi da wannan gigicewar da ya ga ta yi? Taɓe bakinsa ya yi tare da jan tsaki, sannan ya ci gaba da baccinsa. Sai kusan azahar sannan ya tashi ya shiga bathroom ya yi wanka haɗe da alwala, yana fitowa ya goge jikinsa ya shafa lotion ya zura jallabiya long sleeve tare da feshe ilahirin jikinsa da turaruka masu mugun ƙamshi da ɗaukar hankali. A hankali yake saukowa daga step ɗin, hannun shi riƙe da gefen jallabiyarsa, har ya iso babban falon gidan inda ya tarar da duk ahalin gidan zaune. Ya gaida Ummi yayin da Zinat ta gaida shi. Kula da tun saukowarsa ta ji tana kiciniya da numfashinta da ke neman barin gangar jikinta ta gaishe shi muryarta a ciki. Yana jin ta yayi banza da ita tamkar bai ji ta ba. Sai ma hankalinsa da ya ɗauka kacokan ya mayar kan Ummi da ke kallo, muryarsa a dake ce, "First love, ni za ni masallaci." Ta juyo tana dubansa tare da cewa, "To, sai ka dawo yaro na." Sa kai yayi ya fice. Ta ƙasan idanu take kallon every step of him dab dab kamar wani jinin sarauta, yayin da duk takunsa ɗaya ke daidai da bugun zuciyarta. Har ya ɓace wa ganinta idanunta na kansa, kuma sai lokacin ta samu nutsuwar zuciyarta, don gaba ɗaya ilahirin jikinta babu inda bai sake ba. Muryar Ummi ce ta sake dawo da ita cikin nutsuwarta. "Nabila, ki dawo kan kujera man, ki zauna. Kin wani je can kin rakuɓe a ƙasa, maza ki zo ki dawo nan kusa da ni kin ji? Ki saki jikinki da mu, nan ma tamkar gida ne." A sanyaye Nabila ta miƙe ta yi kamar yadda Ummi ta umarce ta. Ummi ta ci gaba da magana, "Ki shirya, zuwa anjima akwai doctor da za ta zo ta miki test. Kin ji Nabila?" Cikin sanyin murya ta ce, "To." Ummi ta sa hannu ta ɗauki remote tana canza channel zuwa Zee. Zinat ta ɗan juyo a wulaƙance tana kallon inda Nabila ke zaune tare da watsa mata wani uwar harara. Bakinta ta taɓe kawai ta ci gaba da aikawa Nabila harara irin ba tare da ta bari Ummi ta ganta ba. Ita dai haka kawai take jin tsanar yarinyar har cikin ranta. Hirar ball Ummi da Zinat ke yi jifa-jifa har suka gangaro kan hirar duniya. Ummi ce ke ƙoƙarin saka Nabila cikin hirar tasu, yayin da ita kuma Nabila ido ne kawai nata ko murmushi. Dan ita kwata-kwata ma bata san me za ta ce musu ba, don haka ta ci gaba da sauraron su har zuwa sanda mai gidan ya dawo daga masjid. Tare da wata mata suka shigo. Bayan sun ɗan yi chapter da wasa da dariya tare da Madam Zinat, wanda hakan ya nuna alamun sun saba da junansu sosai ba tun yau ba, Ummi ta umarci doctor ɗin da ta shiga da Nabila. Hakan ce ta kasance domin bata tsaya wani tambayar Ummi ba, don ta san abin da za ta yi. Abin da ya ba wa Nabila mamaki bai wuce ganin komai na aikin likitoci da ke cikin ɗakin ba. Babu abin da babu, har gadon kwanciyar marasa lafiya akwai shi a ɗakin. Doctor ɗin ce ta umarci Nabila da ta zauna, ta zaro sirinji a cikin handbag ɗinta ta zuƙi jininta, da hakan bai sa hankalin Nabila tashi ko ɗaya ba saboda daman hakan yana daga cikin budget ɗinta. Bayan doctor ɗin ta ɗibi jininta ta shiga wani ɗakin, still dai a cikin ɗakin da suke ciki ne, tare da bawa Nabila umarnin wucewa.
Ta miƙe jikinta babu ƙwari, sai dai babu wata alamun damuwa ko fargaba a tattare da ita. Direct hanyar step ta bi ta nufi ɗakinta. Ko da ta shiga ɗakin ma rasa abin yi ta yi domin kewar 'yan gidansu ne tattare da zuciyarta. Tana ji kamar ta je ta samu Ummi ta roƙe ta ta kira mata nomban antinta su gaisa. Tunawa da ta yi ƙila ma yanzu haka Ummi na can tare da mutumin da ko ƙafarsa ta kalla zuciyarta tamkar za ta tarwatse take ji ya sa ta share kawai ta ƙi komawa gurin Ummi. Sannu a hankali yau kusan kwanakin Nabila 10.